Jama'a, TikTok dai ya zame mana alaƙaƙai. In kai ba ka yi, matarka tana yi ko ɗanka ko 'yarka suna yi. Za ka ga abubuwa iri-iri saboda su 'yan TikTok ba su da filter. 'Yan fim ana tace musu a ce kar ku ce kaza ko kaza. Sai ya zamanto 'yan fim, 'yan TikTok da suka zo ba wanda zai tace musu abun da za su ce ko abun da za su yi. So ba ƙaramin influencers ba ne a TikTok, musamman na Arewa. Irin soki burutsun da ake, wani zagin ma ni a TikTok nake jin shi. Sannan kowa ya zo, kowa zai iya zama wane a cikin TikTok. You know, akwai ni kwanan nan ma na ji iyayen shi ya fara zaga yayi suna kuma aka ba shi platform. So TikTok ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawa, duk da akwai masu wa'azi, akwai malamai, duka ya ƙunshi abubuwa ne gashi nan. Wannan TikTok na Arewa shine ake kira tumbin giwa. Amma inda gwamnati ko kuma ƙungiyoyinmu na Arewa za su yi amfani da damar, za su iya canza wannan akala ta influencers ɗinmu na TikTok, tunda ana sauraron su kuma ana bibiyan su. Su daɗina da 'yan TikTok suna living rayuwarsu ne. Za ka ga 'yan TikTok kamar mutane ne daban da na wayanda suke Instagram da na wayanda suke Twitter. Duk wasu platform na TikTok daban suke. Su ba su da hassada, ba su da baƙin cikin liking ko su following abun da suka ga yayi musu. Yanzu wani ba a san shi ba zai yi bidiyo, za ka ga ya samu views miliyan 1 ko likes kaza kuma ya yi suna within one week. Wani da zage-zage ya yi suna, wani da zagi, wani da akwai wani guy da ake kira Y America, shi ma yana da mabiya. Kowa da ka gani, duk kama kaman da za ka yi, duk irin baɗalar da za ka yi, duk irin soki burutsun da za ka yi, za ka samu mabiya da suke bibiyan ka kuma suke sha'awa abun da kake yi kuma kake burge su. To a nan nake so in yi wani tambihi ko in yi wani jan hankali. Da a ce gwamnatocinmu suna da wani vision ko muna da plan, musamman arewacin Najeriya nan. Wayannan TikTokers ɗin influencers ne da mutane suke bibiyan su sosai. Wasu ma ana bibiyan su fiye da malamai. Musamman kamar G-Fresh, in yayi magana za ka ga mutane da yawa sun zo. To da za a yi amfani da su, a ba su talking point na taya za mu canza akala. A ɗauki wani talking point guda ɗaya a ba su, ko kuma muna da wani vision da muke so mu cimma nan da 'yan shekaru kaza. Gwamnati ta ce to muna so mu mai da hankali ne akan a yaƙi corruption, ko muna so mu mai da hankali ne akan ya za a Arewa a samu haɗin kai Kirista da Musulmi, ko muna so mu mai da hankali ne ya za a shiga koma harkar noma, a daina barace-barace da sauransu. So aka ba su wannan talking point ɗin, aka ba su wannan agenda ɗin nake nufi, to za a ba su kuɗi, a ba su kuɗi tunda sun cancanci a ba su kuɗin, sun gina platform kuma mutane na sauraron su. So da gwamnatocinmu za su yi amfani da wannan a yi hangen nesa. Ina duba mana nan da 'yan shekaru kaɗan, 10, 20, muna ina ne? So da irin wayannan platforms ɗin da influencers ɗin ake amfani a ƙasashen da suka ci gaba a isar da saƙuna ko kuma a yi a mori abin da suke yi. So jama'a, barkanku da shiga zauren Jita. Yau ina da babban baƙo, TikToker ne, G-Fresh. Na san shi mawaƙi ne shekaru 17 zan iya cewa ko 18. Ni ne na farko wanda na fara siyan albums ɗin shi da na ga yana yawo yana sai da su a kan titi. Tun a nan na sara mishi, na tabbatar G-Fresh hustler ne. Mutane da yawa ba su san shi ba ne. Wasu a TikTok suka san shi sai suka ɗauka ai wannan soki burutsun ko kuma wannan energy da yake sa yake abu ko a nan ya fara. No, ya fara ne tuntuni. Shi haka yake. Tun da na san shi baya shiru. In ya ɗauko CD shi zai iya tafiya daga nan zuwa Lagos ya je siyar da CD shi. So aka ce waƙa a bakin mai ita. G-Fresh Alamin. Barka da shigo.
Yeah, Jita. Nice to have you, nice to have you around. Sannan na gode sosai, ya Jita.
Thank you for coming, G-Fresh. Wai me za mu ce maka, ɗan soki burutsu ko TikToker ne ko influencer ne?
Ai Abinda TY Shaba yake faɗa. Wai on which desire on the most desire from the bottom of his mind, TikToker or streamer, musician or actor of all time.
Kun san mun na yi posting jiya na ce duk wanda yake da tambaya zan gayyaci G-Fresh wannan zauren ya tura tambayar shi. Akwai tambayoyi da yawa da wasu suka tutturo za mu yi maka, amma na san ka gaggani. Wa'anne ne kake ganin za ka fara da su?
TY Shaba Wannan compliment ɗin dai da ya bani, gaskiya ina godiya duk inda yake. Ya ce ni musician ne kuma streamer ne kuma ni actor ne kuma ni rapper ne kuma ni TikToker ne duka.
Duka kai.
Kuma ya ce of all time.
11 in 1 kenan.
Kuma kaga TY Shaba babban mutum ne wanda ya san me yana da knowledge in abin da muke yi. So gaskiya thank you so much. So jama'a, I have a lot to say gaskiya. Na ga wani ya ce wai me yasa ma nake yawo da gajeren wando. To gashi na zo da dogon wando yau ko?
Kana yawo da gajeren
Gani?
Ka?
To aje kamar. Akwai abin da nake so in ƙara. Kamar yadda na ce, mutane suna amfani da TikTok ta hanyar da za a isar da saƙonni da yawa. Nan an bar ku ne kara zube, kowa sai abin da ya ga dama. So dole mutane su ga abin da koma me ake yi. Saboda kowa an ba shi dama ne kai abin da ka ga dama. Kuma mutane suna neman mafita ne ta yaya za su yi surviving. Akwai wani a cikinmu da na kwanan nan na san zai amfani da ku, musamman TikTokers, in siyasa ta zo a tallata 'yan siyasa ko a yi wani abu makamancin haka. Amma shi daɗina da TikTok, mutanen ba su da, me ake cewa, ba su da, sorry, sorry, ba su da filter.
A'a, Yaya Jita, ba haka ba ne ba. Kuma sannan akwai bambanci. Kun gane ɗaukakan nan ba fa in ka je kai trending na sati ɗaya ba, baka samu ɗaukaka ba.
Gaskiya ne.
Yaya Jita, akwai wanda sun yi trend, Yauwa, trend ɗin nan na sati ɗaya, sati biyu, Yauwa, celebrity daban.
Trend ake kiran shi. Ai, trend daban, celebrity daban.
Yauwa, mu all the season na tafiya da mu ne.
Gaskiya ne.
Mu dai da haka.
A daɗe ana yi sai gaskiya.
Ka ga ba ciki. So maganar gaskiya ba wanda suke trending ko wani har da wani mai faɗawa kwata, ka gani?
Na gani duka.
Da mai rawa a makara. Ka gane? Da makara. To ka gani wannan dai duk ba wai laifi ba ne ba, kawai kowa yana neman way ɗin shi ne.
Yeah, kowa yana neman yadda zai surviving ne.
Yauwa, amma dai wannan ba zai mai da kai celebrity ba. Ba zai, kuma kana da followers ma ba kai ba celebrity ba.
Za ka iya samun
Dan ka samu followers kai ba za ka zama celebrity ba. So da akwai mutanen da TikTok ɗin yanzu suna da followers miliyan 6, miliyan 7. Wallahi suna yawo ba wanda ya san su.
To ai ba ta yanda za su
Yanzu ni da na zo gate ɗin nan zan shigo nan wajen ka. Ni duk inda na yi fuska ta is enough. Ba sai na ma gabatar da kaina ko na ce hayya hayya.
Ta isa.
Fuska ta ta isa.
Shi sa na ce da za a yi amfani gwamnati ta ba ku kuɗi, a ba ku wani, you know, agenda, a ce a yi promoting kaza, musamman haɗin kai na arewa ko kishin ƙasa ko wani abu makamancin haka. To dan an ba ku ba faɗuwa ba ne, ko miliyoyi nawa aka ba ku. So amma har yanzu hankalin gwamnati bai zo ba. Ka san in a ƙasar nan sai abu ya lalace ake fara cewa bari a ga ta ya za a yi maganinsa. So kowa yana neman mafita ne ta ya zai surviving a wannan economy na ƙasar nan. So amma kan mu cika mutane da surutu, G-Fresh, mu tafi directly. Mutane suna zargin ka da auri saki. Recently ma an ce yarinyar nan da ka aura kwanan nan ko wata 2 ba a yi ba. Me ta yi ma na ji ka an ce ka sake ta?
Wallahi Yaya Jita, ka gane akwai abu na sirri na cikin gida wanda kai kanka ba zan iya gaya maka ba.
Na gane. Amma na ji ka a na ji ka a TikTok ɗin kwanan nan a wani kana cewa wai ba ka son ta ne, ba ka so ta.
Hayya, hayya,
Ban san ko wanne ya daɗe ne ko kwanan nan.
Wancan ne, wancan magana ne. Ka san akwai abin da in aka riga ya zama expose kuma dole sai ka fito ka warware shi.
Na gane, na gane.
Amma dai of recent ba na son tsaya ina warware Eh, saboda gaskiya yarinyar 'yar mutunci ce.
abubuwa haka.
Wacce muka rabu recent ɗin nan. Yarinyar 'yar mutunci ce kuma ta ba wani iyayenta, babanta na mu da mugun kirki. Amma wani abu ne wanda za a iya kiran shi sawun giwa.
Ya tadda na
Ya tadda na raƙumi. Yauwa. Kuma wannan abun gaskiya, gaskiya ba zan iya faɗan shi ba saboda like privacy ɗin ne.
Sai dai za mu gani nan gaba.
Me za ku gani? Ai ba ku gani ba.
To amma G-Fresh, ai shi aure duk abin da ka gani an haƙuri ne.
Ka gane ne Yaya Jita? Mutane ba an ce kowa ya san shi ya san inda ya san me yake masa yoyo ne ake cewa.
Shi ya san inda yake mai yoyo.
To akwai abin da ba zai yiwu ba yanzu kawai yanzu na gaya wa mutum mutanen media wai asalin rayuwar cikin gidana, rayuwar ɗakina, rayuwar dole sai na zo na wa mutane bayani saboda Saboda in yi wa mutane proving wai ni mutumin kirki ne.
Dalla, dalla.
Ni ba abin da ya dame ni ba. Ni mugun tsohon ɗan iska ne, bari in gaya muku.
Allah.
Ba abin da ya dame ni. Ni yanda ka kalle ni kawai ni.
Yanda aka ganka kawai haka kake.
Yauwa, I believe kawai Yaya Jita, Yaya Jita al'ada ta. In ina da wani hali ma mara kyau, to gaskiya kashi 10 ne cikin 100 halina mara kyau.
Gaskiya ne.
Gaskiya ni na san ina da mugun daɗin mu'amala.
Haka ne, na sani.
Shi sa ma za ka ga matan ba sa son rabuwa da ni. Kuma bari in gaya maka, mace, matan da duka da na yi aure, kowacce fa nata ne ke kawo ta.
Mata nawa ka aura yanzu so far?
Kowacce nata ne ke kawo ta.
Guda nawa ka aura?
Mata biyu, mata uku.
Akwai Halima, wannan ko Sayyida.
Eh.
Ita ce ta farko ne ko ta biyu?
Ita ce kamar ta farko.
Sai
Tunda ina da yaro, maman Khalid, ita wannan.
'Ya'yanka nawa?
Yaro na ɗaya mana.
Har yanzu?
Khalid, eh mana.
Okay. Na san Sayyada. Sai waccan da ka je kai da wannan aka je aka kai kuɗi.
Wannan wadda ita Ita tafi morana ma.
Wanda ta fito tana ta magana. Allah.
Allah, sannan ita a kanta ne, a kanta ne, like, I don't know, I don't know, I don't know.
Amma yanzu wannan recent
Yaya Jita, bari in gaya maka wani abu. Mata fa ko Bari in gaya maka, wani lokacin fa suna da wayo fa.
Ah, suna da wayo.
Mace can beat your brain yanzu. Za ka iya ganin mace 'yar ƙauye ka rena ta ko?
Sai na tuna wata tambaya da aka turo mun.
Na rantse maka da Allah ya yi Jita ko? Za ka ji tausayin mace a kwata.
Ka ɗauko ta.
Ka ɗauko ta. Kai shaida ne a wahalan da na sha a struggle.
Gaskiya ne.
Kai kanka ka san azumi huɗu kawai da ya wuce yanzu.
Struggle
Abin da zan sha ruwa, kankanar da zan sha an sha ruwa ba ni da ita.
Gaskiya ne.
Sai na ɗau album ɗina na je bakin Yahuza Suya.
Kana sayarwa.
Na miƙa. A ban 1,000, a ban 2,000, a ban wani, ban miƙa album ɗina, at least dai na siyar da wani abu.
Kana comedy, kana sayar da CD.
Yauwa, zan ko waye
Bai fi shekara 3 zuwa 4 ba fa.
Wannan magana shekara 4 ce gabaki ɗaya. Ɗaukaka ta.
Ina ganin ka a gurin.
Amma ni na samu original ɗaukaka because ban fara wai da TikTok ba.
Da TikTok ba.
Ni ina da Yauwa, ina da underground wanda ku duk kun sani.
Zuwa ya same ka.
Ku Nazifi Asnanic, Naziru Sarkin Waƙa, kowa ya san ni a wannan matsayin rapper ɗin. Tun Arewa 24 an sa ni so fiye da biliyan, an sa ni, an kalle ni views da yawa a gidajen TV. So wannan shi ya bani conquered abin da ake cewa wannan daga ƙasa.
Brand ne, kai brand ne.
Yauwa.
Gaba ɗayanka.
To daga nan aka fara sanin fuska na. To shi kuma TikTok da ya zo sai muka ɗora. To gaskiyar magana, ni yanzu kaga normal in mace ta aure ni, a lalace, a lalace a wata ɗaya, baki saving ɗin kuɗi, baki saving ɗin 500,000.
Ta yaya kake samun kuɗi? TikTok yana baka kuɗi?
TikTok zan sa ki.
Na gane.
Wanda kuma duka auren da na yi, kowacce na aure za a ce maka wane, kar ka sa matarka a TikTok. Ana gaya mini.
Suna gaya ma.
In an gaya mini, Ka san me?
shawara.
Duk wanda ya gaya mini, wala malami ne, wala wana ne, wala wane ne, zan ce masa wane, ina son a ce wannan matan da na aura fa ta yi fice, ta fi ƙawayenta.
Na gane.
Maybe ni ina iya cire 100,000 in sayo matata abaya, in sayo gidana na Abuja. Ni yanzu gida biyu ne da ni. Ina da gida a Kano, ina da gida a Abuja. Kuma kaga maintaining ɗin gida guda biyu. Ina maintaining gida a Abuja, gida a Kano.
It's not easy.
It's not easy. Abuja kuɗin haya magana ake ta 5 million.
Kowanne da mata ko kuma
Ba, yanzu ai babu.
Yanzu kai single ne kai?
Yeah, saboda ka gane ne, using ɗina is enough. Is enough.
Ka gano Suna using
Yauwa. Kuma ba wai su ba, da yawa ma suna still na son, wasu dubunnai mata yanzu suna son su aure ni.
Na ga ana ce ma angon Maryam ko kwandi, ya, sorry, ya sunanta ne?
Saboda ka san mene ya Jita?
Hadiza wane ne ne?
Koko, Hadiza Koko.
Eh, ita za ka aura yanzu?
Eh, Hadiza Hadiza Koko ai tawa ce, ka gane ita mai karya adda ko?
Eh, amma ta ce ana zargin in ma ta aure kaza ne kaza take.
To, abin da yake faruwa ba ya Jita, kusan ni duk abin da na dafa hannuna, sai ga ya zama alkhairi tun bayan shekara 4n nan.
Duk abin da ka taɓa.
Duk abin da na danna kaina hannuna a kai ba, sai ya wannan. Na je zan yi aure a Adamawa, a Yola. Ina zuwa a hayya hayya, bidiyo ɗaya na biyu. Gidajen rediyon garin gaba ɗaya suka ɗauka. Before you know, gwamnatin garin ma ta san waye ya shigo. Kano State Material, G Fresh Alamin. Wa zai aura? Wata ce a can wani lungu, a can wani rami, can, can, can. Ba wanda ma ya san a ina ma take. Wanda kuma ta yi aure, sun rabu da mijin, rayuwa dai ba daɗi, ka gane irin abin?
Gane.
An bar mace da yaro, wahalar yaro, irin wannan abin, ka gane?
Ka ɗauko ta.
Wanda ni a live a TikTok ɗina, a live muka haɗu.
Okay.
Ta hau live ɗina, "Wani, wallahi ina son ka, ina son aure ka wallahi." Na ce, "Ah, really?" Ka san ni ba yanzu ko a cikin mutum 1000 zan iya tsara mace.
Allah.
Allah, in dai zan zo, ya za ki aure ni? Eh, ya.
Shikenan an gama.
Eh, nawa sadaki?
Eh, Na ga auren shi a TikTok ake samun matar, a nan surukan suke, a nan ake auren.
Ina Aminu J Town ubanka. TikTok ɗin nan ya yi Jita, ya yi taking over komai yanzu.
Haka ne.
Ko harkan AI, duk ta TikTok ake promoting.
Duk ta nan ake promoting, haka ne.
TikTok ya wuce da tunani. Yaya Jita, kai babban mutum ne a industry mu, wanda kai kaman uba nake kallon ka. Akwai taimakon da ka muni, wanda kuɗi na bai isa ya ban shi ba tun da.
Gaskiya ne.
Wanda amma kai ma fa ba wai ka taimaka min ba ne, sai da ka ga ni ma na wani yunkuri, na kai wani matsayi.
Ka tashi tsaye. Abin da
Dan mutanen mu suna da wani mentality, wai ai kai ka taimaka wani, kai ma wani ne ya taimaka maka. To wanda da ni na taimakawa ba su yi yunkurin komai ba.
Ni abin da ka burge ni tun a lokacin da nake ganin ka hustler. Dan nan ba na manta, yanzu ina gani a idona a sa'ad na fara ganin ka. Inda aka tuna. Ni da madam muna mota.
Maganan shekara 12 ne, na ga ce 17.
12 ne ko?
Eh, bai kai sha gaba ɗaya.
Nake.
Yanzu gaba ɗaya Arewa 24 fa ta yi shekara 2 ne na fara
12 ne, A lokacin ka fara. To a bakin Sa'ad ka zo ka same ni. Ka ce
To a bakin Sa'ad ɗin nan an taɓa cewa 'yan sanda su kama ni da ni da masu doyar gurin gabaki ɗaya wai ina sai da album ɗina. Ka san me ya faru a lokacin? Ni tun a lokacin ina da gata. Na kira wasu Maryam Fantimoti, na kira Aminu Alan Waƙa. Before you know, Aminu Ala ya kira wani DPO ɓangaren gurin. Dan me za a kama yaron nan? Dan me za a kama shi? A yana sai da album ɗin shi ba da yardan mu ba, kaza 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 kaza. Aminu Ala ya ce ku sake shi. Sata yayi?
Aka ce a'a.
Aka ce a'a. Wallahi tun lokacin nake da gata na, bana manta Muktar Gashash mai sai da motoci, babban mutum, ambassador da ke nan garin Kano. So tun lokacin nan, sannan some of the families of Mariya Dangote, familin su duk kasan suna shigowa siyan nama da Yahuza, ana siyan album ɗina. To tun a lokacin nan na samu background na promo.
Haka.
So gaskiyar magana, Yaya Jita, maganan aure da mutane suke yi, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Wannan maganar da na maka magana nake cewa mata kawai suna son su using ɗina. Gaskiya using ɗin nawa ake yi.
Ka gano haka?
Using ɗin nawa ake, ba wani ƙarya.
Ta yaya suke using ɗinka?
In za mu aure da ke, ai kin san ni waye. In za ki aure ni, a ina ma muka haɗu? Mostly a TikTok ɗin ne.
A social media ne.
A TikTok muka haɗu da ke. A kan live muka haɗu da ke. Why is it that in na zo ina conversations da mata akan live? So da harkar mata ce. Why is it sai ki sa kishi ki fara hayaniya?
Okay, ba ta so
Ko ki fara ɗaukan waya kina dubawa, kina neman number wance, na ƙara ganin kin yi wa mijina waye.
Sai a
Me ka me faru?
Sai a fara Wannan kishin.
Me faru?
To ai ni abin da nake so, akwai wata tambaya da
Banda kuma wannan abubuwa cuɗe ni, matsaloli dai da yawa wanda wasu kawai za su faɗu, wasu ba su faɗi ba.
Bari ka ji G-Fresh. Akwai wata tambaya da wata ta yi, ta ce wai da Allah a tambayi G-Fresh. Shin yana sauri ya isar da wani saƙo ne yake saurin yin auren, ko akwai wani abu da yake so, you know, ka gane? Kana yi wa aure shiga sauri, ko kana so ka yi making wani point ne? Shi ne yake kai ka ga yin.
Yaya Jita, ni ina da wani al'ada, kaman abin da ya sa nake yin in haɗu da mace within wata ɗayan aure ta, ina ganin kada mu je mu shiga wata ɓanna ne.
To ai baka bincike, kuma addini ya yarda in za ka
To ai ina ganin wata ɗaya ya isa mai bincike.
Eh, ya kamata.
To ni ina yin bincike kamar na wata ɗaya. Kuma sai ka ji yarinya wayar safe daban, ta rana daban, ta dare daban.
Soyayya dai.
Wani lokacin ma mu haɗu, ba wanda ya sani, mu haɗu a can gefe, mu cinye kanmu. Mu ta plan ɗinmu. To ni in mace ta min, ta zo ta tausasa min zuciya, ta tausasa min murya, ina jin wannan emotion ɗin, yauwa kai, wannan aure ta kawai, kawai.
To ai shine kama kana gaggawa ne, kuma kamar shiga soyayya ne haka kafin a aure.
To wannan kaga later later wannan da na yi ma kaga gaggawan ne ya jawo min matsala.
Gaggawa ne.
Gaggawan ne ya jawo min matsala.
Kuma ni ina bari in baka tarihin ni yanda Bari Yanzu dole za ka yi hankali tunda akalla aurenka biyu, uku ko huɗu ne ma?
Is a lesson. An koya mana hankali.
Uku ne ko? So ni da zan yi aure ina mamakin yanda auren yanzu ya zama shekara 17, 18 da zan yi aure ina mawaƙi. Kaga dai ba wani abu nake ba, iya waƙa ta nake. Amma ka ga wahalar da na sha kafin a bani matar. So shi sa ka ga na riƙe ta da darajar nan har yanzu.
A'a, ba haka ba ne.
Akwai.
A'a, ni ba wai wahalar samu in haɗu da ke da wahala. To saboda me Yaya Jita, dan me zan sha wahala a auren wacce zan ɗau tsaya miki in ɗauki nauyin rayuwarki?
Sauƙin auren yanzu.
Wahala me, saboda me zan sha wahala?
Bari ka ji in kai sai ka ɗora. Abin da nake so in nuna ma shine, lokacin shekarun baya ba ka haɗa shekara 17 da yanzu ba. Auren baya da na yanzu. Ina gaya ma wai a yanda iyayen suke da kafin a bani matar sai da na sha wahala.
Dan me za ka sha wahala a baka matar?
Ina gaya ma ne yanda ba ka haɗa da da yanzu ba, shekara 17.
Yaya Jita, matar da ka aura, na san wani some part of story ɗin ku kai da ita. Kun san juna da ita da kyau kafin kuka yi aure.
Sai da na fara sanin halinta.
Wani lokacin ma, kai a Kannywood ɗin ma wai babu matan da suke saukan mata ne da a gidansu? In mata sun zo daga wani gari za su yi shooting?
Eh.
To! A Kannywood ɗin ba sai na kama suna ba.
Ni ba nan nake so kai kana soki burutsu ne da kai.
Ni ina so in kai ka maganan cewar ya kamata in mace za ta auri mutum ta yi believing cewar kada ta canja masa.
Bayan aure.
Bayan aure. Ni hujja ta kenan.
Ai ya danganta da
Kar ki canja mini bayan aure. Kar ki canja mini bayan aure. Ai insha Allahu kuwa. Daɗin zamana ana ganin na saki komai, na saki yarinya tana ga ta fara cire miliyan 1 daga TikTok, tana cire, ni yanzu ba ma ni ba.
To ni abin da nake so da kai, in baka shawara a matsayina na yayanka. Me yasa in dai zaka ƙara aure nan gaban, Kar ka sa ta a social media wai ta nan za ka ba.
Very good, very good.
Za ta samu kuɗi. Ka san me za ka yi?
Yaya Jita, mu gaisa.
Ka nema mata sana'a can wani gefe.
Yaya Jita, ya ka ji.
Ta nemi kuɗinta ta wani gefen.
Abdul Gaya ba wani mai experience ba ne a cikin a wanda nake kallon shi. Ina ganin Abdul Gaya wani upcoming mai tunani ne, amma Abdul Gaya ce min yayi. Ya ce min duk mata, in mata 100 za ka yi irin wannan auren, sai kun rabu sau 100. Ya ce menene mace ba ta da hankali yanda za ka ɗauki abu. Ka san ni gaba ɗaya nuna miki ma zan yanda ni nake samun kuɗi.
Matan iri-iri ne. Da yanda ka ɗauke ta, haka ita ma ta ɗauke.
Matan iri-iri ne, ka bari. Mata duk, ka gane ne? Ina da experience akan mata fa.
Na danganta da irin matan da kai.
Duk macen da za ka ɗauki dama ka bata, ka nuna mata yadda kake samun kuɗi. Ka nuna mata yadda kake yi, ga yanda za ta yi, kai ma yanda kake yi ɗin, ita ma ta yi.
Hanyar da ka bi ka samu kuɗi, ita ma ka ɗora ta a kai.
Yawwa, saboda matan da na aura waccan ɗin, ai ban yadda ta fara social media ba.
Kuma abu Shekara, wata uku.
Sai da aka tafi haka wata uku. Wata uku. Tana, "Baby, ka bar ni gashi."
Dama a social media ka
kana ɗauko wasu 'yan matan wasu 'yan matan ka masu da wasu yaran ka 'yan mata suna samun kuɗi, suna cire 200,000, 300,000 a wata. Ni ya za ka bar ni ina matarka?
Wai ana cire kuɗi a TikTok ɗin ne?
Yaya Jita, kai da ka zo ban sa an baka
Eh, ka sa, har yanzu ni ban cire ba, ban san ya ake ba.
Wannan da kake gani shi wannan babban zaki 700,000 ne, 800,000.
To shi babban zakin wasu ne suke ba da shi gift kenan. Za mu zo kan wannan tsarin ma.
In baka da international fans.
Okay.
Allah ya mun wani irin fan base na masoya masu mugun ƙarfi.
Wanda ba 'yan ƙasar nan ba.
Eh, wanda
ko Hausawa ne amma suna ƙasashen waje.
Yawwa, irin 'yan Niger, 'yan Ivory Coast, 'yan wanda suke London, wasu ma a can aka haife su, duk fans ɗina ne. So waɗannan mutanen su ne fans ɗinmu wanda suke ba mu gift, wanda kuma unlimited nake da su ni. Saboda ni zan ce maka Yaya Jita, shekara 3 ban taɓa hawa live na yi minti 30 ba a bani gift ba. A cikin shekara 3.
A live kana samun kamar nawa duk live ɗin kai da daddare?
Gaskiya zan iya ce maka dai a wata, abin da nake samu a wata, wani watan ina samun naira miliyan 2 a wata, wani watan ina samun miliyan 3, wani watan ina samun miliyan 1 da dubu 800.
Ya danganta.
Amma ba Yaya Jita, wasu za su ji miliyan 3 nan da yawa ko miliyan 2. Kusan kullum fa a cefane da waye, mutum ya kashe 50,000, 40,000.
Kai da ba 'ya'ya ne da ke da yawa ba.
A, cima ta ce wata iri.
Okay, ta haka.
Ina da wata irin cima, ba na yadda komai ya ƙare a gidana ne.
Na gane.
Komai sai na Yauwa, kuma akwai sola mai ƙarfi, ka gane?
Kuma ga sola, na ga akwai sola.
Kuma ga akwai buƙatu, akwai Akwai ginin gida, wanda ginin gidana da nake yi a nan Kano, lissafin magana wajen miliyan 100 da miliyan 25.
Na yau da gobe. Kuma duk source ɗin ta TikTok.
Kuma duk ta TikTok ne, amma kuma ba wai iya TikTok ɗin ne, ba wai iya live ɗin ne ke bani kuɗi ba.
Akwai source na talla.
A wata ina yin talla kamar sau uku, sau huɗu, so akwai kyaututtuka again na fans. Gashi nan dai, ka gane Yaya Jita? Ko wata uwar ɗaki na kawai za ta zo, saboda ina da uwayen ɗaki mata sun fi 100. Sun fi 100, wanda akwai lokacin da ina magana da wata uwar ɗaki na ma, ita matar tawa tana wai wace wannan, wace wannan, ce kai.
Kar ta shiga wannan.
Wannan wanda suka kai ni inda na je ne fa.
Kar ta shiga
Wata uwar ɗaki na da take London, wanda ta ma haife ni tana London. To, duk irin waɗannan abubuwan, ni wahalan da na sha, ba zan bari daman da take hannuna ta ƙwace ba.
Yauwa, bari da ka zo wannan sai nake so in ji mutane ya kamata su san waye kai, irin gwagwarmaya da ka sha, da ka kawo wannan level ɗin, da ka zo ka samu wannan damar. Sai ka ji wasu suna ta cewa wasu a TikTok kawai suka san ka. Ina so ka ɗan bamu wani tarihi na gwagwarmaya, irin da inda mutum ya ji kawai zai nutsu, zai san G-Fresh ya sha wahala a rayuwa.
Ta inda mutum zai san na sha wahala, Yaya Jita, ka san album ɗin nan nawa da nake siyarwa ba fa iya Kano na siyar ba. Ina ɗaukan CD na, ka san katan nawa na siyar? Kai ba kana buga album ɗin CD ba?
A lokacin.
To katan 40 na siyar.
A lokacin nan?
A lokacin nan.
Katan 40, duk katan nawa ne a ciki?
Katan dubu, dubu, dubu ne.
Dubu, ka sayar da wurin dubu, dubu nawa kenan?
Wannan.
A wannan yawon da kake ka sayar da katan.
Yaya Jita, Wahalan da na yi, haka zan ɗauki katan ɗaya in tafi Port Harcourt, in je in sauka a gidan karuwai.
Allah.
Ba ni da inda zan sauka. Karuwai sun min rana.
Allah.
Karuwai sun taimake ni. Ka gane? Yaya Jita, akwai ranar da na je, ina jira sai na sai da album ɗin fa zan ci abinci.
Abinci.
In ma nemi in kama hotel ko waye waye, nemi wani ko wannan ne.
Jarin da yana cikin CD.
Yawwa, wannan CD shine confident ɗina, haka zan shiga luxurious. Akwai luxurious ɗin da na shiga daga New Road lokacin wannan tashar tana nan. Wallahi Yaya Jita
Ta Sabon Gari.
Eh.
Ka na rena kaina, sai da aka kwana 2 ba je Port Harcourt ba. Motar ta dinga lallace.
A hanya.
Daga ranar nan ban ƙara doguwar tafiya ba har yau a mota.
Ka yi guzuri to a lokacin ko CD ne guzuri?
Kawai ni Duk garin da motar ta lallace a nan nake sai da CD na.
Ka ci abinci.
Kawai zan ci abinci. Wani gari ma na je aka ce wai, "This one na Biafra boy, na Biafra boy." Ce, "Yes, I be Biafra boy." Ni dan Biafra ne, yes.
Saboda duk su ne can.
Kawai dan a sai album ɗina. Aka ɗan haɗa mini ₦2,000.
A wannan lokacin.
Eh mana, na zo na ci wani ɗan garau-garau, wani mama food. Yaya Jita, daga nan a yi gaba. Direban ya shiga ƙasan mota yana gyara, wani ƙarfe ma ya fito ya huda kan direba. Dama direban yana da rantal molo. Na yi dariya. Wani inyamuri ya sha giya. Wani ƙarfe ya huda wa kwalkwal.
A garin gyara.
A garin gyara. So ko
Aka yi wannan ka je Port Harcourt ɗin. So ya aka yi ka dawo ka sai da CD?
Gidan karuwai na sauka.
Kwanan ka nawa a gidan karuwan?
Kwana na 13 a gidan karuwai. Na zauna a ɗakin wata yarinya Brijen.
To ɗaki suka baka?
Yarinyar nan ta min halacci, da zan ga yarinyar nan da ko 200,000 ne wallahi na ba ta yanzu. Yarinyar nan ta min, ka gane ne su Yaya Jita ko? 'Yan kudu sun believe in the artist.
Wai suna da wannan. No, they are supportive ne.
Album, ka san me kawai identification ɗina, ana ganin album ɗin nan, wow, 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 come, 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 come.
CD na artist ne, artist ne,
This one, if you blow, may no forget us.
A nan cewa ma za a yi ɗan wahala ne.
If you blow, 'Yan acaɓa suna siyan album ɗina? Karuwai, chair lady ɗin karuwai ta zo ta ce, "Oya, make una contribute 500 for this upcoming artist. Him be hustler like us. Make una support am." Wallahi kowace yarinya sai ta bayar.
Supporting
Haka aka haɗa min 24,500 a wani gidan karuwai.
In ka gama da wannan gidan karuwan sai ka koma wani.
Eh, gidan karuwai, gidan karuwai na Saboda ka san gidan karuwai yana da bar.
Nan ka dinga bi.
Bar kuma ana performance.
Performance da daddare.
To shi kuma DJ zai sa mini. Ni kuma na zo na dinga rap, na dinga rap, na dinga rap, na dinga rap. Kai.
A gidan kullum kana rap ana ma liƙi.
Eh, ina rap ana min liƙi, wata ta ɗan ɗauke ni da lokacin mata sun shagwaɓa ni.
Allah.
Allah, mata, wata yarinya nake gaya maka Brijen ɗin nan da wata Blessing. Da kuma wasu 'yan matan Hausawa ma. Here and there.
A can duka haɗu da su.
Yauwa, duk za ka ga kawai suna bauta mini gaskiya.
To daga nan shine ka gaji can ka dawo.
Kuma ba wai iya marke ne yake kai ni. Wannan dan marken ba wai marken ne ya daman ba.
Eh, ya gane.
Yauwa, shi marke wani abu ne wanda zuwa yake yi.
Na gane.
Wanda kuma in ya zo shi marke ba.
Ai ni ban tambaye ka ba. Kaji, G-Fresh, ban tambaye ka marken ba. So nake in ji Gwagwarmayar nake so.
Eh, ba shi da ƙyaure. Kawai ka ji wu.
Gwagwarmayar nake so na ji yanda aka yi. Da ka tafi.
So ai gwagwarmayar duk shi ma marken yana cikin gwagwarmayar ai. Tunda ya, body no be firewood now.
G-Fresh ɗan soki burutsu ne kai. So da ka gama da Port Harcourt, dawowa arewa kai da ka ga can ba za ta ɓulle ba?
Kaga na zo na yi a bakin Walkiya, na yi a bakin Sahad, na zo na koma Abuja kuma. Akwai wani guri, wani farmers market, wanda manajan gurin ya taɓa min wani wulaƙanci shi ma dan me nake sai da album ɗina. In na tsaya gurin ina samun alheri.
Na gane.
A farmers market ɗin nan duk 'yan matan nan suka fito wannan 'yan bitches bitches ɗin, 'yan club girls ɗin nan.
Ka san me yasa ake cewa confidence ɗin da kake a approaching mutane da shi.
Ai a lokacin Yaya Jita, in nayi cinikin album ɗin ina iya siyan takalmi na 30,000, 50, riga mai kyau.
Mai kyau.
Yauwa.
Kai dai ka ci kuɗinka ka sai da Amma ya aka yi ka samu jarin bugo CD?
In ɗan shafa gel ɗina a gashi na. Baba ta ce ta ban. Allah ya ji ƙan Hajiya.
Nawa? Nawa ta baka?
Baba ta ce ta fara bani 500,000.
Allah.
Ta sai da sarƙanta.
A wannan lokacin?
Wallahi.
To amma baka ji a lokacin nan da wani kasuwancin ka buɗe?
Ah, ba abin da zan iya ne.
A wannan lokacin?
Ba ma abin da zan iya ne.
Kawai wannan ne a gaba.
Ai kafin wannan ai baba ta taɓa buɗe min shagon aski.
Okay.
Ai na iya aski. Lokacin akwai wannan ɗinmu ni da Nomis G. Ina aski.
Eh, bidiyon.
Ni ina aski ina ji rap music ɗina.
Na gane. A nan kai peaking wannan.
Ina yin aski, ina rap, ina ni tun da haka nake.
Na music.
Yauwa, saboda mu gidanmu irin an taso da irin jin music ɗin nan kawai after school, after kai sallah kawai music, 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 music. To gaskiyar magana ni I no dey hear word fa.
I understand.
Ba na jin magana.
I understand.
Bayan da za a yi wai yanzu wai ka ji wasu sun zo sun hau social media.
Ka ji tambayoyin da aka yi ma mutane.
Wallahi tallahi wannan ba shi da tarbiyya. Kai, ka bi ta inda na bi.
Kai tarbiyya kake nema?
Ka bi titin Port Harcourt a ƙafa ka gani. Za a ga tarbiyya.
Wani na ji ya ce a cikin akwai messages da mutane da na yi posting suka ce a tattambaye ka.
Za ga
Bari mu ji wanne ne za mu tambaye ka. Dan abin da su mutane ba su gane ba, musamman ku TikTokers, rayuwar da kuke a TikTok daban take da wayanda sauran mutane suke.
Ai, wasu gani suke yanda nake yi a TikTok kamar haka nake a gaske.
Haka kake a fili.
A, haba.
Amma shi TikTok da ne.
Soki burutsu.
Wai wani ya ce mata nawa kake so ka aura kafin ka mutu?
Ban sani ba ko za a yi ta yi a ci gaba. Akwai Hadiza Koko fa. Hadiza Koko za ta miƙo
Amma yanzu kai kana so ka aure ta?
Hadiza Koko.
Ni na Hadiza Koko
Ba ta tsoro, ba ta baka tsoro ba daga ta ce za ta yi ma
Ni ba na tsoron mace ai, wace ce ke?
So amma abin da mutane su za su so su ji, na fara ma tambayar nan daga farko ka kauce. Ita wannan da ka aura recently, kun yi wata 2 ko 3?
Ai bai ma kamata, na ma yi ƙoƙari da muka shiga wuce sati 2.
Me ta yi ma haka ne?
Ba abin da ta mun.
Kawai ka ji ba ka
Ba abin da ta mun, kuma tana da kirki yarinya.
To ai wani abu ake duba na kirki, yanzu sai ka duba kirkinta.
Ya Ba fa faɗa muka yi ba fa.
sai ka zauna da ita a haka.
Wani abu ne
Na ji wata ta yi bidiyo, bari in ji, ai zan iya sama. Mu muna shiga TikTok ɗin nan ba muna jin abubuwan da
A dama ai ku Yaya Jita a TikTok kuke kwana.
Ba kwana ba, mun dai mun shiga muna gani. Akwai wata da na ga ta yi bidiyo. Bari in sa ma kaɗan daga cikin abun da na ji ta zarge ka da shi. Ga abun da ban san wa yake ba su report na cewa
Wannan maganganun nasu duk maganganun banza ne.
Allah, ba gaskiya ba ne.
Wasu ma za ka ji suna wai Zarmalulu ne baya tashi, Zarmalulu ne To duk wacce ba ta ce Zarmalulu baya tashi, ba ta zo a gwada ba.
Eh, na ji wasu suna wannan magana. Amma ka ce wasu ma za ga wasu samarin nasu sai su biyo su a baya, so ake ka sake su, su zo su aure su.
Ai ni mistake ɗina, ka gane? Ai yanzu ka ga one of my abokina ne yake fita da matata, tsohuwar matata.
Allah.
Wallahi. Ai, waye, waye, zan Abokina ne.
Kuma ka zo ka sani?
A'a, ya ba zan sani ba. Kuma ni na dinga zuwa wajenta da shi.
Ok, da farko shi Shi yake raka ka zance.
Wajensa nake zuwa da ita. Da aure na da ita.
Na gane.
A Abuja nake zuwa wajensu. Harkan talla tana haɗa mu. To abokina ne.
Na gane.
Akwai abokantaka ni da shi.
To akwai wata da na ji ta yi bidiyo ta ce Kai ka bata kuɗin mota.
Amma na san ba aurenta zai ba. Iyakaci in ya samu abin da zai samu kawai shi ma zai yaki.
Ka Bari ka ji.
Ba wani aure da zai. Kai, ina, macen ba ta da aure ba ta da security.
Gaskiya ne.
Kuma auren nan yana favoring mata kashi 95 cikin 100.
Na ji kana kauce
akan namiji. To ni yanzu mace in na aure ki, ke auren zai fi wa daɗi. Ke auren zai fi tunda ki zo ki samu uwar kuɗinki.
Wane irin kuɗi suke samu da kai ne?
Ina gaya maka duk wacce ta aure ni, in dai bayan da za a ki wata ɗaya baki samu 500,000 ba.
Allah.
Allah akan life.
Kuma a can kafin ta yi auren ba ta samun ko.
A ina ake samu?
Amma suna kan TikTok ɗin su ma ai. Ko da ke ba wanda ya san su.
To ai ko kana da followers ba ka samu abin da nake samu ba. Ai ba maganar followers ba ne. Na gaya maka ni ina da wasu conquered mutane ne.
Ni abin da na yarda da shi da na fara shirin nan nake faɗa, kai influencer ne. Akwai in kai zance yanzu kai magana, wannan soki burutsun da kake ganin kamar shirme ne, mutane na saurara. Da za a yi amfani da wannan, ko miliyan 10 za a baka ko 20 gwamnati za ta baka ta mai da kai wani ambassador na wani abu. Yanzu a ɗauka a ce kai ambassador peace ne a Arewa, ana so kai promoting peace kawai. Ta ɓangaren ya za a yi Musulmi da Kirista kawai su zauna lafiya. In dai ɗan Arewa ne kai,
Ba ga abin da shugaban ƙasar Nijar ya ba?
Ina zuwa, bari in kai ka. A zo a baka miliyan 100 ko 200, ba a faɗi ba. Haka ake promoting irin ku. Ina respecting TikTokers ɗin nan da suke magana, mutane suke bibiyan su. Amma mu a Arewa ba a ba irin wannan abun daraja. Sai a ga kamar shirme kake a bakka. Shi yasa duk abun da ka ga dama kai yanzu ba wanda zai zo ya baka shawara wai ka ji tsoron Allah ko kai kai kaza.
Saboda wanda ya ban kuɗi.
Kai ka san wahalar da ka sha.
Har su Kwankwaso sun san mu, ni na yi promoting gadar Kwankwaso. Ko 1,500
Wannan abun da kake shi ya zo ya rufa ma asiri. Kai ba ruwanka da kowa.
Wallahi ba ruwana da 'yan siyasa.
Saboda haka ba wani da zai zo ya ce ma
wanda suke ban kuɗi 'yan siyasa, irin retired 'yan siyasa, ka gane?
Ba na wanda suke kai ba.
Akwai current ones ɗin suna kallo na, kowa yana kallo na. Amma nobody help me.
Na gane.
If you don't help me, ni ya zan, kai ne babba, ni ne ƙarami. To ka kuma san cewar struggle nake.
Struggle kake.
Help me now. Kai ana tafiya da kuɗi lahira ne.
So duk kana jin abin da mutane suke ji.
Ina gani, eh, ina ji. Sannan kuma magana, ba na jin magana fa.
Allah,
kuma sannan maganan abin da ya sa na bar Kano na koma Abuja, saboda kame ana mugun takurawa wa 'yan TikTok a Wani rayuwa ne.
Bari in gaya ma wani abu. Ai a Kano dama haka ake, kamar yadda na faɗa a farko. Shi fim ai da aka fara aka ce 'yan fim suna ɓata tarbiyya. Har fim akwai lokacin da in mun yi fim sai mun je kalma ɗaya aka ji mara kyau sai an tace a ce ka je ka cire a censor board. To da kuka zo sai ku ba filter, ba wanda ma ya zai ce ko me kuka ga dama a TikTok ɗin nan fa faɗa ake. Wallahi wani zagi da na ji G-Fresh ni dai ban taɓa jin shi a duniya tun da aka haife
ni. Everything exists, Yaya Jita. Ka gane? Bayan da za a bi yana existing ka ce wai in yi shiru kan faɗa wai saboda wani tarbiyya. Which tarbiyya? Akwai tarbiyya, akwai tarbiyyan, akwai ɓata tarbiyyan da ya fi talauci ne?
Babu gaskiya.
Ha, ya za ku dinga mai da mu yara ne? Mu Shekara ta 36 yanzu, ni fa ba yaro ba ne.
shi talaucin nan har kashe mutane yake sa. 36.
Shekara ta goma sha, tun ina 17 nake struggle.
Gaskiya.
16, 18, 17, na kai 20 na ci gaba. Yau na fara dosan shekara 40 and you want to tell me story wai tarbiyya. Ina ruwana da wani tarbiyyan ka?
Na ruwana da wani tarbiyyan ku. Duk wanda yake jin zai wani tarbiyya, ya je yayi tarbiyyan shi ta yadda zai iya. A to, ni kawai abin da na sani shine in yi addini na, in kwatanta, in yi salloli na.
Ga wata ta ce wai a gaya maka koma Islamiyya, ka ji tsoron Allah, za ka mutu.
Islamiyan da aka je aka sa ni, ba an sa ni a Islamiyyar ba.
Me ya faru?
An sa ni a Islamiyyar ai.
Eh, guduwa kai?
A'a, shi wanda ya sa ni a Islamiyyar, ka gane ne? Wai kawai wai na fa fara zuwa Islamiyyar. Gani kariya aka so a lalata min da wannan maganar Islamiyya. Ka gane? Mamun na Gudu yanzu shi ba malamin Islamiyya ba ne ba, yana karɓar wuta ba. Ai na kun zo kun yi wani interview da wani yadi mai arhar tsiya a jikin shi.
Ya ce, wallahi ka gan shi baya karɓa. Wallahi baya karɓa wuta.
Wallahi yana karɓa.
Wallahi baya karɓa.
Malamin Islamiyya, yara biyu, kuɗin Laraba, naira 70.
Ai ba da wannan ya relying ba, yana harkoki.
To, ya dawo wakan shi kawai.
Amma kai da aka kai ka Islamiyya, a wannan lokacin aka kai ka Islamiyya?
Kana ji ne?
Eh.
Farko malamin da yake koyar da ni ɗin shi ne ma mai jin yunwan da aka haɗa ni.
Yunwa yake.
To, shi ma karɓar wuta yake. To, mutum yana jin yunwa. Ni na je na shawo madara ta, na ciwo naman kaza da safe. Na zo za a biya mini. Ka gane? To, ya zo yana biya mini, murya tana kakarewa. Ka gane? Akwai yunwa, akwai matsala.
Da kai. Amma waye ya convince ɗinka ka koma Islamiyya?
A, ai Islamiyyar ba wai laifi ba ce.
Na gane.
Amma time ɗina is too late for me in ce zan koma Islamiyya. Ilimi ne ai Islamiyya.
Ai yanzu yanda kake da kuɗin nan, ka san da me za ka yi? Home service za a ke ma na Islamiyya.
Kamar yadda nake da kuɗi.
Yanzu ai ka yi arziki ba kamar da ba. Tunda kana da gida nan da Abuja, za ka iya samun wani malami monthly ka ce aka ke bashi 50,000 ya dinga zuwa gida awa ɗaya bayan ka yi isha.
Yaya Jita, who ilimi help for this Nigeria ne?
Ya yi ma karatu. Islamiyya ai a lahira ne zai taimaka.
Ai na yi Islamiyya. Da har hadda ina da shi. Da ba zan kawo maka hadda daga Fatiha har izu biyu biyu ba.
Da, Yanzu fa?
Wallahi. Sanda babanmu take dafa wake. Na manta. Sanda babanmu take dafa mana wake da salak.
Amma akwai karatun sallah da yanzu.
A'a, ya mutum zai kai hawa izu 1, izu 2 yana wannan practical ɗin a ce bai san karatun sallah ba. Sai
Amma abin da nake so in ji, da ka je Islamiyya ka yi kwana nawa kana zuwa?
Sati 2 na ina zuwa, sai na ji shi wanda ya sa ni a Islamiyyar, ka gane? Wai ya gudu Paris. Ya yi visa.
Ya gudu.
Ka san me ya tafi Paris? Shi wanda ya sa ni Islamiyyar ya tafi wajen fans ɗin shi su haɗa mai daloli.
Allah.
Eh, ni ina nan sa ni a Wai zai yanka min rago.
kai kuma ya baka Islamiyya. In kai sauka?
Eh, in na sauka zai yanka.
Kuma baka yi izu 10 ba.
Wai in na sauka zai yanka mini rago. Ka san mene? Kariyan kawai za a kashe mini.
Gaskiya.
Da na zauna na yi using lokacin da nake siyan sallan CD na, nake bin hanyar Port Harcourt. Nake lokacin da wannan ƙarfen ya hudawa direban nan kai. Da wannan struggle ɗin. Sai na ce wannan mutanen ma sun ma mai da ni wani ban ma san abin da nake yi ba. Kawai na ci gaba da abin da nake yi.
To yanzu ka ga hirar nan ma ka sa muna ta soki burutsu.
Malami, Malami shi ma yana neman Ya samu ko na fatan doya ne.
Ka ji ko? A dake yake. Kawai sai ka gudu.
Na ƙyale shi mana. Abin da ba zai taimake ni ba.
A zai taimake ka a lahira ai. Wallahi.
Lahira, to ka bari mu je lahirar. Yanzu muka je lahirar.
Ai a nan za ka yi.
Mutanen da suke judging ɗinmu, mu haɗu a lahirar.
Allah ko?
Za ku bambance. Allah ya kai mu lahirar.
Ka yi tanadi.
Wallahi Allah ya kai mu lahirar mu haɗu ku gani da ni da ku waye zai shiga aljanna, waye zai shiga wuta. I'm a very peaceful mutum. Ba ni da damuwa, duk na kusa da ni ba na mai baƙin ciki, ba ni da damuwa.
So yanzu abin da mutane
Wai wani wai auri saki. Ya mace za su, mata suna zuwa suna you, which kind lifestyle is this?
Using ɗinka suke.
Haba. Ki zo baki da ko naira 2,500 a account ɗinki, dalili na ke kina da 2 million, 3 million, amma at the end of the day wai ni ne ɗan tsinanniya, ni ne tsinanne?
Amma ni mamakin da nake ji, Fresh, Wannan ɗin nan in aka ce ka sake ta, kai ne za a ga laifi.
How now?
Ka saki ɗaya, ka saki biyu, ka saki ta uku.
A'a, wanda zai ga laifi ya gani. Wannan ba zan iya faɗan dalili ba gaskiya.
Amma na farkon ka faɗi dalili.
Amma gaskiya laifin, akwai laifin.
Laifinka ne ba.
A'a, ba laifi
Ka yadda laifinka ne. Ai kai ne namiji. Igiyar auren nan a hannunka yake.
Bayan da za a laifina ne. Ka gane, akwai
Ai yanda na ji labarin, ban ga bidiyon ba ne, wata cewa ta yi G-Fresh kun yi magana rimi rimi da yarinyar nan. Kai ma ka ce babarta mutuniyar kirki ce. An kira ka, ta ce, ka ce za ka zo Kano. Ka ce za ta bi ka, ka ce kai ba ta bi ka ba. Can dai da ta damu ka ce wai ta tafi gida. Haka ba ta kuɗin mota ta tafi gida.
Akwai matsala. A ni ba na barin matata ba kuɗi ai.
So ya za ka ba Ba saɗaɗa ka ce ta tafi gida.
Ba na ma barin matata ba kuɗi. Ba siɗi ba saɗaɗa. Yaya Jita, na abin ne ba zan iya faɗa a media ba.
Allah, abin da ta yi ma.
Allah ba zan iya faɗa. Ba wai abin da ta muni ba.
Kai ne abin da ya sa.
Abin yana damunta, like kaman kuma.
To baka tuna, baka duba haƙƙin.
Rufa rufa ce a cikin abin, ka gane?
Okay.
Kawai dai ni wallahi kuma ko kana ji duk tafi wallahi tallahi yarinyar ta yi.
A bar kaza cikin gashinta.
Ka gane?
A bar kaza cikin gashinta.
Wallahi yarinyar mace ce mai kyau. Bari in gaya maka.
Allah.
Binta Siga ba? Wallahi mace ce mai kyau.
To ya ka rabu da ita, G-Fresh?
Wallahi, a rabuwar ta fi alkhairi.
A gurinka ko har da ita?
Har da ita ma.
Ya fi muku alkhairi?
Kaman zai fara. A'a, rabuwan zai fi, ni zai fi wa daɗi gaskiya.
Amma yanzu dai baka sake ta ba.
A, mun rabu.
Ni abin da na gano da kai, in aka matsa ma, musamman mace mai kishi, yana takura ma.
Mun rabu, na sake ta wallahi. Ba na son wannan daban, amma ba wannan ne ya sa muka rabu ba.
Menene ya sa kuka rabu?
A, wani abu Magana ake ta kana muni rami kana so.
In dai kai ne za mu ji da kanka za ka zo. In dai kai ne da kanka za mu zo, za mu ganka a TikTok kana ba.
A'a, ba zan faɗa ba ya Jita.
Allah.
Allah, yarinyar tana da mutunci.
To ita kuma ta zo ta faɗa ba.
Iyayenta suna da mutunci. Bayan irin wannan abin kashewa ba zan faɗa ba kawai.
Amma G-Fresh, ni ina mamaki yanda iyaye yanzu suke ba da 'ya'yan da sauƙi haka.
Ya zaka ce iyayen suke ba da 'ya'ya? Ya Jita, wanda ba suke cewa ba su iya bani 'ya'ya ba, ba su san ni ba ne.
Da sauƙi. Allah.
Bari in gaya maka gaskiya.
Menene kai?
In muka yi one on one, muka yi magana da mutum mai ilimi, zai gane yaya nake rayuwata.
Gaskiya ne.
Agreement, aure yana son a yi agreement kafin a yi shi.
A ce me?
Wannan fa ga sana'an shi. A wannan fa a gidan solo yake aiki.
Abin da ka san mene me na gano? Zamani ne ya zo, talauci yawa, mutane yawa. Iyaye sun haifi 'ya'yan sun musu Akwai wannan ma kai da.
Gaskiya ba haka ba ne ba. Kai Ya Jita, akwai 'ya'yan masu kuɗin da kake suna nan suna so na, ka bar wannan magana.
To ya baka aure 'ya'yan masu kuɗin ba?
Ka bari kawai, ba su mun ba.
Ka huta.
Akwai yarinyar da tana da kyau, 'yan masu kuɗi ce, to kuma ni kyanta bai mun standard ɗin da nake so ba. So ni ina son mace mai shape. Ita kuma ba ta da shape, tana nan kaman sangalalin tsintsiya.
Kar ta ji ka kuma.
To ka gani, ta ji mana.
Ka zo ka ɓata ruwa.
To ni na wannan aure 'yar talaka mai shape.
Okay.
Ka gane? Dan aure 'yan masu kuɗi mai ƙira tsintsiya.
Akwai abin da nake so in tambaye ka, mutane
Saboda na aure ki kina da ɗan 'yan masu kuɗi, me zaki ban?
Tambayar da mutane suke yi, yanda kai auren can kuma sauƙin auren ma an ce dududu auren da kai last time ɗari biyu ka kashe ba kai auren.
Duk komai ni zan baki. Ba fa maganar sauƙin aure. Ba maganar sauƙin aure.
Sadaki kawai ka biya.
A'a, sadakin ma ban biya ba. Ni ai ina da fans ɗin da komai suna mini.
Nawa ka kashe a auren?
Kuma ko gobe zan ƙara auren mata huɗu, ina da wanda za su biya mun komai.
So kaga shine ake zargin baka san daraja auren nan ba.
A'a, ba wannan ba ne ba, ba wannan ba ne ba. Ko ni ne da kuɗi na zan haƙura.
To menene?
Akwai abin da zai coming across, zan haƙura. Kuma ni ina ta dodging ɗin wannan maganan, ba na son.
Allah. To bari in baka shawara kamar yadda na ce a matsayina na yayanka, in za ka ƙara aure gaba, tabbatar na farko ka yi bincike, sannan ka san irin wacce za ka aura. In dai za ka ke auren irin wannan online ɗin, to ko za a ta koma gidan jiya.
Kuma gaskiya duk matan da na aura ɗin su ma duk zawarawa ne, kuma duk su ma har yanzu.
Yauwa. Kuma kai kamar yadda wata ta tambaya, kana so kai proving wani abu.
State to state. State to state kenan.
Kamar in ka rabu da wannan, kaga yanzu ka rabu da wannan, za ka yi rushing ka shiga wani relationship ɗin saboda ba ka iya zama haka ba. Ya kamata ka zauna ka natsu. Kai ka ce ba yaro ba ne kai, you are 20, 37. Ya kamata ka san irin 36.
36 fa, ya Jita, kake ƙara mun shekara ne.
To kai ka ce mun 37 fa ɗazu.
36 na ce.
To 36, nan da shekara 3 ka cika 40. Ka cika 40 ka yi rabi a duniya.
Ka gani.
Ka yi rabin rayuwar ka fa.
To ka gani? Ai ba ma rabin rayuwa ba.
So sai ka san
Ka gane ni fa ni fa ko next year zan mutu yana ji daɗi this year.
Sai ka tantance. Allah ko?
Allah. Yanzu ka tabbatar mun wai zan mutu next year.
In dai
To this year I have to enjoy. In ji daɗin rayuwata. Sallah dai da salati wannan daidai gwargwado. Ni fa kawai ina ganin kaina ne kawai, ni I'm not perfect.
Gaskiya ne.
Kawai abin da zan ji daɗi, ni mai jin daɗi na ne. In ji music, in ci abinci mai kyau.
Solar nan dai ka kunna ta a gida.
Solar ta yawa, ni dama ban san ba sauro a inda nake, ban san shi ba.
Ba ka san shi ba.
Yauwa. Wannan shine jin daɗi na, sai ɗan sai ƴan kyawawan mata a kusa da ni.
Kana ban labari a Kano yauwa da aka takura ma a Kano ɗin nan. Shi sa ka gudu ka koma Abuja ne? Me suke ma ne?
Eh mana. Eh mana, ba ga ba ga abin da aka mana ni da ni da Hamisu Breaker ba da a EFCC.
Kama ka ake so a yi? Okay, na Hisba nan. Okay, sun kama ku a EFCC?
Duk fa matsaloli duk irin Abuja can ba ruwan kowa da kowa.
Eh, ba can ba so da Nan arewa ne ake da wannan.
Ba ruwan kowa da kowa. Harkar arziki, harkar arziki ake a Abuja.
In ka ɗaukaka sai an ci ma mutunci dole.
Kuma kuɗin ma da nake kashewa a Kano irin su nake kashewa a Abuja. Irin harkar cefane.
Wace unguwa kake a Abuja?
A Federal House nake. Ba na faɗan inda nake ne saboda ba na son mutane su san a ina nake.
Amma unguwar za su ke ganin ka ai. Ko ba Hausawa?
A da ƴan unguwa, da ƴan unguwa ai ba ƴan media ba ne. Kuma ai gwanda a ce a unguwar ka ganni da a ce ka san inda nake.
Okay, harkokin su.
Amma main wannan ɗinmu cikin Asokoro ne. Daga cikin unguwata, daga gidana zuwa cikin Nab Valley ɗinmu just 5 minute driving ne.
Okay.
Driving ne na 5 minute ba nisa.
A birni kake?
A'a. Ya Jita.
Na ɗauka irin kafin a shigo Abuja nan ka je ka samu wani guri ka kama.
A gurin da nake gaskiya ba ƙaramin gu ba ne.
So yanzu G-Fresh, kafin mu rufe hirar nan.
Federal House ba wasa ba ne.
Mu ji meye burinka in the future, me kake so ka zama? Me kake so kana so ka
Burina kaga yanzu muna da match da ni da Pela.
Okay.
Pela ya zama number one streamer a duk duniya. Ya Jita, wai wannan mutanen namu na Hausawa mu yaushe za mu haɗa kanmu ne?
Babu, akwai hassada, akwai ƙyashi ne a cikin al'ummarmu.
Yaushe za a taimake mu ne? Yaushe za a kai ni ba hida na ki ga ba na jin magana fa. Wanda suke supporting ɗina, Allah ya muku albarka.
Yawancin wanda suke supporting ɗinka 'yan ina ne?
Wanda suke supporting ɗina ko Wayayyu ne ai, ka gane?
'Yan ina ne?
Yawanci wanda suke ban kuɗi ai ba su ma, ai su kawai In mutane suna zagi na wai su dalla ka manta da waɗannan mutanen. Saboda kafin ni na ce kaza ma har an gaya mini me mutanen me zan yi kawai.
Na gane.
Amma bani shawara an ce ci gaba. Yanzu kai tun da muke da kai ai baka taɓa mun mummuna fahimta ba.
Ban taɓa ba.
Baka taɓa mun kallon wannan G-Fresh ɗan iska ba shi da hankali. Baka taɓa ba.
A'a.
Baka taɓa ba saboda me? Saboda ka san abin da kake yi.
Haka.
Ka gani? So Yaya Jita, muna da game ni da Peller a bayan sallan nan. Yanzu an zo za mu game. Peller fa yau kwana 4 ya yi wasa a TikTok. Ya buga babban game da wani big streamer da yake a duniya na Dubai yake. An zuba coins ya fi na naira biliyan 1.
Biliyan 1.
Biliyan 1 akan TikTok a cikin minti 30.
Dan manzon Allah.
To duk da TikTok za su ɗauka sansu, wannan yaron zai tashi da wajen 700 million.
Nashi ne na.
Nashi ne.
Ba ɗan kowa ba ya samu 700.
Nashi ne. Kuma kullum, kuma inda zai buɗe live.
Amma abin da wani yake cewa
Daily ina gaya maka kullum zai buɗe live kamar yadda ni nake buɗe live kullum. Zai samu not less than 10 million naira.
Duk sanda ya buɗe live.
Kullum. A TikTok.
So ai kaga shi international ne.
Ba magana international. How comes Bayarabe ya zama international, ni Bahaushe na kasa zama international?
Ka san me kai ma ka faɗa ai. Wayanda suke taimakon artist duk duniya.
Yau ka san cewar Yaya Jita Peller na bi titi ya bi titi, ka san bai fi ni mutane ba.
A Najeriya ba, ai mutanen su da suke living abroad su suke taimakon su.
Kuma yanzu mutanen nasu kaman sun haɗe har Turawa ma suna supporting ɗin shi.
Yauwa, shi sa na gaya ma international ne ai.
Yes.
Turawa za su yi supporting saboda sun ga 'yan uwansu, Yarabawan suna yi, 'yan uwansu ne.
Yauwa.
Su duk inda suke yanzu Yarabawa ai in ka gan sun fi yawa a Turai ma da Europe da duk wata ƙasa za ka ga akwai Bayarabe da Inyamuri.
To wannan Yarabawan su ne suka yi pushing ɗin shi.
So mu kuma namu Hausawan in ka Bahaushe kaga ya taimake ka, ba ɗan Arewa ba ɗan Najeriya ba.
To ni yanzu mun zo Hausawan yanzu an
Sai dai 'yan Niger, 'yan Ghana, 'yan Kamaru, 'yan Sudan, za ga ba 'yan Najeriya ba ne.
Yawwa. Duk yawancin gifters ɗina, gifters ɗina da ke America, wanda ya shekara 20, daga wanda ya shekara 20 a America, sai wanda yake a Switzerland ya shekara 8, sai wacce take a, wanda suke gifting ɗina kamar kashi 8 ne cikin 100 da suke Afirka. Irin wanda suke Abuja ko wanda suke Kano. Kuma mu yanzu 'yan Arewa ma sun mai da gift ɗin, yin gifting ɗin kamar harkar neman mata.
Okay, kamar ya?
Shi sa ni a live, iya live ɗina mutum kawai zai hau a bashi gift dan Allah, dan nishaɗi.
Na gane.
Amma duk sauran live ɗin Matan mu yanzu an mai da su wasu irin, wani irin banzan abu ake yi.
mata ake ba?
Kawai ka je live ka ga, a wannan yana ba wa babe ɗin shi, ko kuma wacce ina son wacce yarinyar, kawai na san zan haɗu da ita mata marke in ta bata gift.
Kamar ya?
At the end of the day na san za mu haɗu. To ita ma daga nan ni ma ina ɗan yin wani wannan mu dai ƙulla soyayya.
A nan ɗin dai.
Yauwa, wata ran a ɓata, wata ran a yi wannan.
A live ɗin naka ne?
To a'a, ba live ɗina ba, live ɗin wasu.
Okay, nasu na daban, okay.
Ni live ɗina ba shi da sa'a har gobe a TikTok. In dai live ne da ake yin abu tsakani da Allah a entertainment, in yi soki burutsu, gifters su zo, viewers su zo.
An ce har rawa ake.
Dama viewers ba wanda ya kai ni viewers a live har yanzu.
Jiya na ga 1,000 da wani abu.
Ba bi 1,000 ba, ai in ka duba main wannan ɗin, viewers ɗin. Jiya cikin awa 2 mutum 100,000 da wani abu ne suka kalla.
Wow, suka hau.
Suka kalle ni akan live ɗin kawai.
Akan live ɗin.
Liking ya fi wajen 300,000. To kaga shi Peller ko currently match ɗin da ya buga, currently mutum 100,000 ne akan live ɗin shi.
Wow. Na ji kana so ka yi match da shi, ya yadda?
Ya ba zai yadda ba? Zai yadda, amma Ni akwai some of my, akwai wani gifter na, wanda kuma giftan shi ne.
Ka neme shi ɗin? Okay.
Yeah, Ahmed Abdullah, I'm very, very proud of him. Dan ball ne, a London yake shi ma ka gani.
Okay, okay.
To shi ne ya ce yana so ya haɗa wannan match ɗin, yana so ya breaking record ɗin nan. So already ya yi wa Peller magana. Peller kuma ya amince. So da shi Ahmed Abdullahi kaman uban gidan Peller ɗin ne.
Na gane.
Kuma ni shi Ahmed Abdullahi ni ma uban gida ne, kuma ni irin very, he's my nigga ma, irin my abokina ne. To ni kuma Ahmed Abdullahi akai na ya fara ba da gift a TikTok. Sannan shi Ahmed Abdullahi ya isa. Sannan club ɗin da yake buga bal a London, ni ka san ba kallon bal nake sosai ba. Ban san wani club ne da suke sa jan riga. Suna dai cin bal su ma sosai.
Na gane.
Yauwa, kuma ya iya bal sosai, kamar ɗan baya ne ko striker ne.
Duk baka sani ba.
Yauwa, a ni ina yi bal a lokacin a Brigade, amma ta harkar cin ƙori.
Okay, keep, keep, Serie A.
Yauwa, ka san duk 'yan Brigade babu wanda baya bal.
Na gane.
So shi ne ya haɗa abun. Kuma inda ya ce za a yi, za a yi.
Za a yi.
In Ahmed Abdullahi ya ce ba za a yi ba, to shi ne ba za a yi ba.
To ni Ahmed Abdullahi ba mu da wani matsala ni da shi. So in muka buga game ni da Fela, akwai tashin hankali.
Za a samu kuɗi.
Akwai tashin hankali.
To an samu kuɗin rabawa za ku yi 50-50?
A'a, ai ya fi ƙarfin wannan shi ai.
Na gane. Kai zai wa.
Na gaya maka mutumin da zai zo ya baka zaki guda 20, guda 15.
Shi Fela. Shi zakin duk ɗaya nawa ne?
Eh mana, A'a, magana 800,000 ake duk ɗaya.
Wow.
Kuma ya baka ya gama danna maka ya koma ya bacci.
To TikTok ɗin da mutane ne suke ganin ku kamar wasu hauka ake, ashe kuɗi ake samu.
Kai rabu da su da Allah ya ji ta, matan da suke aure na su suka san me suke samu.
Amma suke rabuwa da kai.
Ai ni nake, ai rashin jin daɗin zaman ne sai ya sa in ce to wai wannan mutum zaman tunda ba dole ba ne.
Kake. So amma kai yanzu a in the future, wace irin mace kake so kake ganin in ka aura za ku daɗe da ita?
Gaskiya macen da nake son auri irin ta ita ce wacce gaskiya za ta zama wacce ta yi believing da ni 100%, kuma wacce ba wacce ba ta komai ba. Ba wai masu irin sai da maganin shawara ko kuma kina da shagon a baya, wannan wasa ne.
Na gane.
Ina son macen da ko ma dai bata fi ni kuɗi ba, ta zamana ta equal Yauwa.
da kai.
Saboda duka matan da na aura ni karuwa suke da ni, bari in gaya maka. Yauwa. Wasu za su ce wai a Sadiya Haruna ko menene, ko Sadiya Haruna ni nake bata kuɗi. Maganan Allah, Sadiya ba ta taɓa ban ko sisi ba.
Tun da aka yi auren.
Tun da muke da ita. Dan wani abu dai, dan wani abu, ka gane, abin da bai taka kara ya karya ba ina mata.
Na gane.
Yauwa, kuma ba wai gori na mata ba, saboda she's my good friend. Muna da kyakkyawar alaƙa ni da ita, kuma ina respecting ɗinta, kuma tana respecting ɗina. So duk matan da na zauna da su ni babu wani mace wai kawai ni dole sai macen da zan aura nan gaba wacce take da experience da gogewa na me kuɗi.
Na me? Ai kai za ka nuna mata.
Ka san matsalar ne ya jita? Zai wahala ma in gane wacce take so na da gaske yanzu.
Me yasa? Saboda ka zama ka samu ɗaukaka.
Duk wacce na aura ta samu kuɗi.
To ai shi sa na ce.
Duk wacce na aura yanzu ta samu kuɗi.
In za ka yi aure nan gaba ka ɗora ta a wani layi da ba na TikTok ɗin nan ba mana.
To ai mace can use you also for that.
Ta je ta yi wani kasuwancin ta daban wanda ba wanda zai san ta. No, she cannot use.
Wasu ma cewa suka yi kawai stay single tunda kana da ɗa.
So kana ganin haka ya fi ma? Ai ba ka iya ba ne.
A'a, ka gane ne? Wannan wani sirri na ne amma zan iya.
Allah.
Zan iya zama ba mace. Sanda ban yi aure ba ina kwata 2 wata 3 ina soki burutsu na ban kula mace ba, amma ni ka san harkar mata daban, neman mata daban.
Kana da masoya eh.
Harkar mata daban.
Masoyanka yawanci mata ne.
neman Yauwa. To shine gaskiyar magana. So gaskiya
Kai kuma ana ma soyayya aka yi ma daɗin baki yanzu za ka yi falling to.
Falling ɗin da nake yi ta nan ake cutata, to na gane ni kuma yanzu.
Ka samu experience.
Yauwa, na sami experience, an koya min hankali.
Okay. So
Eh, kuma amma ko da mun rabu da mace, me na bibiyar zagin mijin da kika rabu da shi?
Eh, na ji ɗaya.
Dan Allah me haka? In wani abu ya biyo mun rabu.
Kai dai ba ka yi. Eh.
Let's respect each other now.
Haka.
Mi respecting junanmu. Ke kin san cewa ni ne ladder ɗinki, ni ne matattakalanki kika kai inda kika kai. Ba wanda ya taɓa ganin ki. Wanda inda na ga dama don kwaɓe ki zan a gida, ki dafa abinci kawai, ki shara, ki gyara min gado, ki min tuwo, ba wanda zai taɓa ganin ki.
So amma yanzu wanda ka sauka Duk abokanai sun bibiye su?
Dole. To kaga wannan laifi na ne. Kaga nan ma an koya min hankali saboda mace ba ta da amana. Wasu mazan suna jin cewar mun rabu da ita, suka je suka fara mata DM, ba mu nan baki.
Suka karɓa.
Eh?
Suka fara Don ta ƙuntata ma.
Ita kuma ta tuttura musu. Ba ma nan ta kuntata ma, dama tsohuwar iska ce.
Okay.
In ba tsohuwar iska ba, wace ce za ta yi haka? Ka gane ne? Ai aure ya ji ta ka bari kawai.
To Allah ya sa mu dace.
Taimako ka wannan.
Yanzu me message ɗinka to al'umma musamman na Arewa ta yanda za mu canza?
Dan Allah mu samu mu haɗin kai, haɗin kan nan is the main thing da Allah. Haɗin kai, haɗin kai, mu haɗe kanmu. Wani maganan waye, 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 ni ko mutum ya ƙi ko ya so, Allah ya ɗaga ni fa. Yauwa, duk platform ɗin da kai posting ɗina ya tafi viral.
Na gaba ya yi gaba, haka Allah ya hukunta.
In ka kai ni YouTube. Ya hukunta.
Eh.
Ga zuma da rumbun daɗi, maɗaciya za ki ci uwaki.
rumbun daɗi,
To, sannan jama'a ku expecting ɗin some of our hit tracks ni da Ali Jita Zakin Waƙa.
Ka manta waƙa mu jiya na ɗora ta. Soyayya ruwan zuma ce, ka sha
ka ba masoyi.
Halima ta amince, ƙaunar ta ni nake. Halimatu Sadiya sannu 'yar tagwai na su. Kaga da ka bani waƙan nan nacin da kai mun, inna lillahi.
Ai na sha wahala lokacin nan.
A ban baka wahala ba, amma waya Okay, a lokacin.
Kuɗi na kenan. A, ni na sha wahala. Eh, saboda kuɗin haɗa kuɗin da nake yin video ɗin.
Okay, lokacin.
Kuɗin da nake biyan video directors, haya camera, gimbal, waye, smoking machine, la ilaha illallah.
Za ka ga bani da kuɗin da zan ci abincin rana, but I believe in shooting music video.
Ka yarda da music.
Sannan in zo in sai kayan da zan sa. In sai wa wacce za mu yi waƙar da ita. In yi settling ɗinta, in biya kuɗin hotel, in yi wa duk a wannan lokacin fa da bani da ko nake tallan CD na. Nake iya yin wannan affording.
Kake iya wannan. Kuma duk da CD da kake sayarwa kake ƙara investing.
Eh mana. Ai dama da CD da nake siyarwa ne nake saving wani abu, sai na ƙara saka wani abu, sai na ci abinci da wani abu.
So kai kana ganin
Kuma ni haushi na ma da mahaifiyata bata mori ɗaukakar nan ta ba.
Allah sarki.
Sai da ta rasu.
Babanka fa, shi ma ya rasu?
Baban ma ya daɗe da rasuwa. Baban ma ya kai shekara.
To Allah ya ji ƙan.
Tun ina 17, 18 fa baban mu ya rasu.
Amma kana da mai ma faɗa yanzu ko mai zaunar da
Me mun faɗa wannan faɗa haka, me za ka gaya mun? Me za ka gaya mun? Ai babban faɗan da babban faɗa na ni in ji yunwa.
Kawai.
Yauwa, in na ji ina jin yunwa to kawai an mun faɗa.
To jama'a, G-Fresh kenan muka tattauna da shi.
Amma akwai masu gaya min gaskiya gaskiya. Akwai wanda zaka ji sun baka shawara, kawai zan ji ta ji in cilla sauran.
Yauwa, da baka shawara. Sauran ba.
Amma kuma wanda suke taimako na, na fi jin shawararsu.
Don dama ai a zamanin nan duk wanda zai baka kuɗi.
To yawanci wanda basa taimakon ai su ne su na zo in yi bidiyo so fa suke su je viral.
Okay.
Saboda ni in dai ka kafe ni sai ka je viral.
Sai ya ce na zo yin bidiyo akan G-Fresh yayi kaza, yayi kaza.
Shi TikTok machine ɗin ne ma TikTok machine ɗin ne kamar ya gama gane fuskata ne.
Na gane. Ai saboda searching ɗinka da ake.
In dai ni ka ɗora In dai ni ka ɗora bidiyo ɗaya biyu, wallahi in account ɗinka bai taɓa tafiya ba, ka ɗora ni so uku ka gani.
Allah sai ka tafi.
Allah, ko me za ka faɗa ka faɗa. In ka ga dama ka zagi, in ka ga dama ka yaban, ka ga dama ka ce jaki ne ni, in ka ga dama ka ce zarmalulu na ma karkace yake. Duka.
Wasu suna zargin su ce wai ba zarmalulun ne baya aiki ba.
Ai rabu da su.
Da 'yan soki burutsu ne.
Ya ji ta kamar ya zarmalulu ni mai haɗan da wani. To ni tun da uwata ta haife ni tun ina ƙarami nake guje-guje na, nake da lafiyata.
Allah.
Ni ba na wani naƙasu. Na yi general check-up ma yanzu da na zo Kano na komai, diabetes, waye, HIV, komai.
Lafiya lau.
Komai negative nake.
Allah.
Haka kawai zarmalulu na ya tsaya. Me zai tsayar da yi?
To Allah ya sa mu dace.
Zarmalulun Garba yana nan kamar gora.
Kun ji dai da bakin ku.
Wallahi fari tar.
Ku jira mu kuma sai sati na gaba, mun gode.